Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima.
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba.
Yarima, Yarima.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima.
Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ni ne dai ɗan morin da ake magana ba canji.
Yariman Dala.
Ni Tambari Turaki ba zai taɓa auren wata macen ba.
Yariman Dala.
Ni mai unguwa, dukiyar Ciroma ta zama mallaki na.
Yariman Dala.
Suna ta maganar wai yaron nan Yarima ne, ni kuma ban ga hatimin nan na jikinsa ba.
Yariman Dala.
Ni Madakin Dala. Tabbatar da Yarima a matsayin sarkin birnin Dala shine kudurinmu.
Yariman Dala.
Ni yaya mai tsoron baki ba zan ci amanar zuri'arsa ba.
Yariman Dala.
Ɗan sarki burinsa ya zama sarki.
Yariman Dala.
Za mu biya a biya.
Allah ya taimake ka. Ya kamata mu godewa wanda muka san kalmar shahada.
Arzikin mu fari jakada wanda ke isa a fadar Allah.
Muna yabawa da kulawa.
Akwai babbar magana kenan a baya.
Akwai ta.
Kuma maganar da ake ta auren nan duk da dai ba tarata akai da ita ba. Yarinyar da ake cewa ko iya so ko ban sani ba dai, amma dai za mu sa a bincika. Mata su bincika, amma Allah ya sa ba zaton da nake yi shine ba, domin in wannan zaton da nake yi shi za a ce yake so, to akwai kura. Sai dai eh gaskiya.
Akwai wani labari ne ga Ladima?
To ai labarin ne ka san da yake ba zai zama na kanzan kurege ba tun da gani akai da ido. Ka san wa'ancin yara da nazo ina faɗa a kansu wancan lokaci da muka haɗu satin da ya gabata da suka ja shi dandali. An lura da shi Yarima akwai wasu yan mata, ban san dai yan gidan su waye ba dai haka, kamar suna dan ɗaukar masa hankali, ya dan nema ma har ya sa abokan nasa wani ije yi musu magana.
Anya ba zai wuce kaidin wannan yaron dan wajen Matawalla ba ne?
To komai na iya faruwa, kuma an faɗa cewa yaran mahu ba 'yan cikin birnin namu ba ne, wanda suka hauro ne daga can hayi.
Na gaya maka. Na gaya maka.
Ko
babu mamaki duk wannan yaron dan gidan Matawalle.
Na'am.
Ko dan gidan dan gilashi, na ma fa zargin dan gidan Matawalle. Su za su shiryo wannan abun, ba za mu lamunta
ko kaɗan. In ko suka saki har Matawallen da shi ɗan gilashin sai mu hukunta. To wannan dai shine gaskiya abin da yake a cikin dai masanin abin da na sani.
To Galadima, babu wani abu, ka bari zan bibi Yariman haka, zan binkito gaskiyar lamari.
na'am, Wannan yayi daidai waziri, ina godiya. Sai karka yi a gurguje, zan dan lallaba, ina maka fatan alkhairi, na barka lafiya.
To madalla, madalla Galadima.
Dizzy my guy.
Baba ƙarami.
Dizzy my guy.
Yau na ga haƙoranka a waje.
Friend.
Ah, I know wallahi. I know, I know.
Akwai abin da nake so mu yi magana da kai, which is
Na san dai ba zai wuce magana cuci ba.
Eh, it concerns cucu. Amma dai ya na ganka da wata bibi a hannunka, wata jariri haka.
Kai na Wallahi kai ka ji An gama ni kai ka san
Ai na ka samu. A ruwa aka samu ne.
Ka san ban daga cikin irin wannan mutanen. Haba, an gaya ma ni irin ka ne, hawa.
To shikenan.
Kawai wannan da kake ganin ta.
A bar shi a hakan shikenan. Yanzu kana ji?
Eh.
Abin da yake faruwa shine ina so na ɗauki Cucu na kai ta na introducing ɗinta wurin su mama da mommy. Mommy is coming back very soon. So idan ta dawo ina so da su mama, su madam, su Uncle Mansur, in kai ta in mata introducing ɗinta.
Kai da ina da kai ka san A wait, da ina da kai rawar kai.
I want to marry her. I am tired, ka gane?
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Let us get married kawai.
Let me tell you one
Wannan abun duk in muka yi aure ma duk zamu daina wannan hayaniyan da wani rikici da yawan rigima da muke.
Kana nan kana shirmanka ta da ta jizga ka.
Kai ka san yadda muka karkare da ita kuwa?
Ah, she will agree.
Kai ka san yadda muka karkare da ita? Yarinyar nan fa ta riga ta yi provoke fa.
Eh, Ya aka yi ma- ban san ya kuka yi ba.
Ta yi provoke sosai fa. Ta yi provoke sosai.
Amma ka ce min ta haƙura, ka shawo kanta.
So, anyway, na ce maka na shawo kanta?
Eh, ka ce min ka shawo kanta.
To ai da nake gaya ma, na gaya maka cewar mun zauna mun yi magana da ita. Ta yaya na iya convincing ɗinta ma har da ta tsaya ma muka yi magana ta da ita.
Eh, amma dai at least ta ɗan sauko, ta ɗan yi lower.
Ta ɗan suko, amma cewa ta za ta je ta zauna ta yi tunani. Kai ka riga ka san cutu taurin kai ne da ita sosai, sai ka ce mutanen farko.
Yeah, she used to be very rigid. Amma dai ina ganin
Kai ka san cutu taurin kai ne da ita kamar mutanen farko. Wannan da a ce shugaba ce ba za ta yi daɗin juyuwa ba.
Yeah, I know she used to be very rigid. Amma dai ina ganin this time around zuciyata ya gama saitawa cewa I want to get married to her, kuma ina ganin wannan zai taimaka min, she will accept.
Allah ya taimaki Yarima, Allah ya rufa ma asiri.
Amin.
Allah ya kiyaye gabanka, ya kiyaye bayanka.
Amin.
Waɗanda ba sa son ka ne ka yi sarauta ce ta yi mutu a garin nan.
Amin ɗan Iroro.
In ta kama ma ka sa in bambaka musu wuta ko malam na mata ba ne ba ruwana.
Amin ɗan Iroro, amin.
Kaka ta wita sarkin ato, fari mai fara aniya. Kai ka ta kai ba ta ka ya kai ba.
Gaskiya ne, ɗan Iroro. Ɗan Iroro, wannan shigowa haka ɗan Iroro.
An bu mi ma fa wasa mi ma wasa mi yi wa ai aljanna kake mai masoya da yawa.
Gaskiya ne ɗan Iroro.
To ka gani makiyanka su ne fatawanka. Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya sayanta mahaifinka ya mulki buka ranar ta a ce yau Yarima ka sama sarki mi abin da muka ga dama a garin nan.
A ɗan Iroro, kwaye abin da kuka ga dama a dai a hankali ne ɗan Iroro.
Ba ai kai namu ne kuma ka taimake mu, ka tiyanta mahaifinka ya taimaki iyayenmu, kai ma ka taimake mu.
Gaskiya ne wannan.
Kullum abincin nan ci na ci na kota hatta naman tattabara a ciki.
To albishirin ka ɗan Iroro, yau ɗawisu za ka ci.
Bayan Allah. To Yarima, na so na same ka kuma ka san me ya kawo ni. Ka san in dai na tokurinka ai ba a na
Ɗan Iroro, ai ina ganin ka na fara daman, ai na san baka da matsala ɗan Iroro.
Ai ba a rasa nono a riƙa.
Gaskiya ne ɗan Iroro, tun da ka zo kuma
Kuma Hausawa suka ce ruwan da ya take ka ci ne ruwa. To yanzu daman mai girma Yarima, tuwa nai abin da aka zafa na so in ci in kosi kuma a bani na tuwa dandali. Ka san
Ɗan Iroro, ɗan Iroro, ai baka da matsala ɗan Iroro. Yanzu dai ga inibi can ɗan Iroro da tufa da dabino ga su can, ka ɗan fara kafin a kawo abincin. Akwai nono ma idan kana buƙata ɗan Iroro.
A kace akwai nono? Akwai fura?
Ɗan Iroro, akwai fura ɗan Iroro.
To ai ne mai girma Yarima ban ka a wannan.
Ai ɗan Iroro, ga maɗi can ma a sama in zaka ɗan ƙara a ciki.
Ban ka yalo, ban ka kori ba, ban ka karas ba.
A to ɗan Iroro, banda abinka, wannan abubuwan ai ka san ba a zuwa da su fada sai lokacin da muke so ɗan Iroro. In aka kawo mana kuma muka ci, to ya gama amfani. Dan kaga har su kan yaran nan da ina so ka kawo mun.
Ita ce wannan bakar ko?
Ɗan Iroro, anya ka san kanya kuwa?
To
To yanzu dai ɗan Iroro, fara da wayancan ɗin.
Allah ya taimaki mai girma Galadima, Allah ya ƙara ma lafiya. Wato ranka ya daɗe, barkanmu da warhaka.
Matawalle.
Allah ya taimake
Ba sai an yi doguwar gaisuwa ba. Dama saƙon ya iso akan cewa muna neman ka ko?
Allah ya taimake ka mai girma Galadima, shine ma dalilin zuwa na.
Eh, abu ne ike ba mu mamaki, zai ba mu haushi, kuma za mu iya ɗaukar mataki kowane iri.
To Allah ya taimake ka, menene wannan?
Yawa, ko kai ma Matawalle ba mu faɗa ba, ba za ka je ka ba da umarni ba.
Eh, haka ne, Allah ya taimake
Bare kuma a ce wai 'ya'yanku su ne za su ringa ba da umarni a cikin wannan masarauta, kuma da ranmu ba mutuwa ba kai ba.
Allah ya taimaki mai girma Galadima. Ka ce ‘'ya'yanmu, wani ‘'ya'yan namu kenan?
A'a, ba ku da 'ya'ya a gari kuke yawon garari? Kar ka gaya mun abin nan tun ina jin sanyi sanyi kuma raina ya ɓaci.
To ba
'Ya'yanku da ke ɗaukar yarima ana tafiya da shi daga wancan dandali zuwa waccan maciya zuwa waccan daba. To ba da yawunmu ba.
Subhanallah.
Ba da yawunmu ba. Har a je za a je a haɗa masa kilisa ta hawa doki.
Subhanallah.
Doki kuka fi mu a garin nan? Ku dokunan da ke gurin ku waye ba ku so?
Allah ya taimaki mai girma Galadima.
Ni abin da inda Allah ya zo ya gaya mana, duk mun ɗauka wannan al'amari shirye ne, su ma gayyata su aka yi su je su taya wannan yarima gudanar da Allah ya taimake Allah ya taimake ka, ai Matawalle ne, ɗan gilashi baya nan.
Ina ɗan gilashi? Eh, a to Matawalle, da Yawunka da yawun ɗan gilashi nake magana duk guda biyu yanzu.
Allah ya taimake. To.
Wannan saƙon ba kai kaɗai ba ne kenan, kana nufin cewa yaran da kuka haifa da cikin ku sun fi ku hankali kenan? Eh, kai yanzu yaron aje a ce an je dandali yin abu, ka ce ga abin da inda Allah ya zo ya gaya ma, ba bincike ba komai, kenan shi dan naka shi yake juya haka kenan. To in 'ya'yanku ne suke juya ku, to mu ba namu ne suke juya mu ba.
Allah ya taimake
Mu duk ƙasan nan muke juya ta birnin Dala gaba ɗayanta, kuma ba zai yiwu yara ƙanana marasa hankali ba su san annabi ya faku ba su ringa ɗaukan yaron nan wanda kuma kowa ya san ba iya matsayin birnin Dala ba, hatta maƙwabtan garuruwa farauta su ake kamar naman daji.
Allah ya hutu zuciyarka mai girma Galadima. Wato wannan abubuwan da duk aka yi su ba mu san an yi ba.
A je dandalin, a tafi wurin ina ne, gashi nan dai har da kilisa, a ce ko ba ku sani ba. Ba na son irin wannan renin hankali, ba na son sa ƙwarai. Abin da zan gaya muku shine cewa ko dai ku ja mu 'ya'yanku kunne kar mu ƙara ganin su tare da batun yarima, ko kuma mu saba muku.
Allah ya taimake ka. Ni dai wannan al'amari ba mu san an yi ba. Abin da za mu ƙara jaddadawa ana, Allah ya taimake, sai dai mu ce a tarki haƙuri.
A Matawalle, ba batun a bada haƙuri bane, wannan batu ne na umarni.
Allah ya taimake
Abin da muke da buƙata a masarautar birnin Dala shine zai faru, ko mutum yana so ko baya so, yadda muka dama haka zai sha.
Gaskiya ne.
Wannan yaro Yarima ya fi mutum 1000 daraja a wannan masarauta tamu.
Ga mutumin nan slow. Kai, slow daga har kake ne.
Wallahi sama da
Ga mutumin
Ka san shi mutumin kullum a suka yake.
Da shi da Biki.
Sama daɗi.
Da shi da Biki ban san wa ya fi wani makewa ba.
Ai Biki ta isa ta haɗa kan da na kai.
Wallahi Biki.
Yau ka san maza.
Yau me a cikin kogon ne?
Biki 24 hours.
Yau me Yau na
24 hours.
To ai ni ka baka manta ni ina sallah ni. Ina sallah to
Abin da farillan alwala ma kwanaki ka sakawa.
A'a, yanzu na tashi daga bacci ne, to shine zan je duka na haɗa su har isha, kaga shikenan caji har gobe. Allah wallahi Allah mace bi da.
Za mu je.
Slow, slow.
Kai barin ƙarasa na ga za a rufe masallacin can.
To shikenan, ka je kai sallar.
Ka je wanda shashashan ko.
Ai da shi da Biki ba na never taking them
Kullum a sama yake. Kullum a sama yake. Ka san wani abu, amma ni fa ina san wani zaman ko in ga muna dan saulayi ina cin dariya. Yana nishaɗantar da ni. Slow.
Ba da ma ai. To yanzu ya kake gani? Me shawararka? Back to our business.
Ni yanzu shawara
Talking I mean talking about Chuchu. Ya kake gani?
I know, I know. Ni yanzu shawara ta, ka ƙara bani time mu ƙara zama Cucu, in ƙara jin shawara da ta yanki.
Ka taimaka min Dizi, ka ɗan sake samunta, ka ɗan sake nuna mata how serious I am.
A kai tsaya, kai ga biyu kenan fa.
A ai kwa.
An kar.
Kai, idan ba guduwa zan ba, ba zan yadda Biki ta zo ta same ni a nan wurin ba, saboda last haɗuwa na da ita ta haifar min da matsaloli.
To ma jona.
Baba.
Sai na ji ka. Eh.
Baba.
Biki, Biki.
Ya aka yi ne Dizi?
Kinga, kinga. Tsaya, tsaya, ina zuwa, ina zuwa.
Ka ce me Dizi?
Kinga, kinga.
Ka dakata mana Dizi, me aka ne?
Na san baba kike son ki gani, ga yi can, kin gan shi can bai gama shan kwana ba, ki je ki same shi.
To kai ni mu je Dizi.
A'a, ina zuwa, ina zuwa.
Wannan umarnin da kake ji a Matawalle ba magana ba ce ta a yi haƙuri, magana ce ta a ɗauki mataki. Waɗannan yaran ku ja musu kunne yanda ba a tunani. Idan ba haka ba kuwa, to ba za mu kar mu ƙara ganin su da yarima.
To Allah ya taimake ka, ai haka.
Ina gaya maka wannan magana ba wai zance ne na cewa wai a zo a yi haƙuri, a'a, mataki za a ɗauka.
To Allah ya taimake ka.
Duk da duk
In dai wannan ne za mu ɗauka.
To To amma daga baya da kulle-kullen da kuka ringa shiryawa a baya, kana ganin cewa ba mu san komai bane, shine 'ya'yan ku ma za su gaje ku akan abin nan.
Ai mu muka haife su, Allah ya taimake ka.
To wallahi kuma mun fi ƙarfin ku ba 'ya'yan ku.
Subhanallah, Allah ya taimake ka.
Wallahi ina tabbatar maka da wannan, kuma mun fi ƙarfin ku ba 'ya'yan ku ba.
Allah ya taimake ka, Ladima.
Wannan kuma gargaɗi ne, kuma yanda ka ji na gaya maka Matawalle, kafar ka ka tashi ka tafi gidan dan gilashi ka same shi. Wannan maganar na aika ka da ita, kuma kai ma na gaya maka ba ma san mu ƙara ji ko mu ƙara gani ko wani faɗa ana ɗauko ya rima daga wani guri wanda ba mu muka bada umarni ya fito ya je ya shiga cikin jama'a ba. Da fatan dai ka ji wannan magana.
Allah ya taimaki mai girma Galadima, na ji.
Yauwa.
Amma kuma Allah ya taimaki mai girma Galadima. Duk da mun ba da haƙuri kun ƙi ku haƙura. Amma ina ganin ba za a raba ɗan uwa ɗan uwa ko mu ce yaro da yaro ba. Duba da cewa in ka shiga cikin sabgar yara, Allah ya taimake Galadima, ko manya ne. Ƙarshe ma sai dai a zo a ji kunya wannan.
Idan yaran ba su da hankali, sai kai ka amfani da hankalinka ka gano abin da yake gabacin ba su sani ba. Maganar da ake yi shine ta tsaron lafiya ne da ran shi Yarima. Ba magana ake cewa ta za a raba yaro da yaro ba. Idan Yarima zai samu matsala a raba su, kowa ma ya rabu da shi mana. Ko dole sai an yi abin da su suke so?
Gaskiya ne, Allah ya taimake ka. Allah ya
Su yara idan ba su da hankali kuma ba ku da hankali, ku yi kulle kullen ku a baya, sannan yanzu kuma ku zo ku saka yaran ku su shigo cikin irin wannan al'amari, to ba za mu lamunta ba. Ba za mu lamunta ba, kwata kwata ba za mu lamunci wannan ba. Ina dai fata dai an ji wannan zance nan.
Allah ya taimaki mai girma Galadima, na ji.
To shikenan.
Yanzu Allah ya taimake Galadima, ma iya wucewa.
Da sauri kake yi kenan.
A to ai
ba ma kiran da muka yi ba shine yasa kuka zo.
Allah ya taimake ka.
Na ga tashi ka tafi tunda tafiyar kake so ka yi. Duk abin da zai faru sai ya faru ko? To mu ma ai ba kan wallasa ba ne. Mu ba kan wallasa ba ne. Duk wanda yake masarautar nan ya riga ya san halin mu. Mu ba ma bari mutum ya nuna mana yatsa sai mun lankwashe ta. Duk wanda kuma ija da mu sai mun kada shi, tunda mu carbi da addu'a muka riƙe, ba ma wancan tsubbace tsubbace. Kuma nan aka zo aka ce wai yaron nan wai an shirya wai za a yi garaya, to ko sarkin aljanu za a kawo garin nan sai mun yi addu'a mun
Allah ya taimake garaya kuma.
Haka aka ce mana.
To Allah ya taimake ka, me haɗin mu da garaya mu
kuma? To kai baka bincike a cikin al'amarin ƴaƴanka, haka zaka bar sa kamar dabbobi?
Subhanallah.
To ni dai na riga na ina faɗa kana faɗa, haka za mu ringa yin maganar nan da kai.
Allah ya taimake mai girma Galadima, yaran namu ne
To shikenan, ni dai ga inda na tsaya, kuma zan nemi waziri mu je mu zauna mu yi maganar nan, kuma ka tabbatar da na gaya maka bakinka kanin kafarka, idan kunne ya ji to jiki ya tsira.
To Allah ya taimake ka, na wuce na bar ku lafiya.
To a gaida gida.
Eh, zai ji dama. Allah ya taimake ka, mun bar ku lafiya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mai girma Galadima, da a ce mun san wannan faɗin zai zo ya mana, ba za mu zo ba. Kullum a masarautar nan kallon mu ake da kashin kaji kullum. To shi ma inda layin za mu kira shi yanzu yanzu nan sai mun mai faɗa. Ya za a yi dinga zuba mana da mutunci? Duk al'amuran da muke ta ƙarƙashin ƙasa muke yinsa, amma ba ma son duniya ta sani. Kai, gaskiya sai na sake sabon shiri. Kai, inda layi ba magana nake maka ba?
Na'am, na'am baba.
Kai wani irin yaro ne kai? Eh? Yanzu kai abin da ku aikata da kai da wancan yaro dan gidan mato kasa dan gidan dan gilashi, kun kyauta?
Baba, wani abin aka ce kuma mun yi?
Rufe mun baki kun kwaɗa ma mari. Dama Musa wasan ka ne? Eh?
To baba, na yi shiru. Me aka ce mun yi kuma?
Yanzu ka je kun haɗa kai da Hassan ɗan gidan ɗan gilashi. Kun je kun kai wancan yaron Yarima, ina ko kai shi ne ma, ko gidan bori ko kai shi ko gidan tsubne, mu ba mu sani ba.
Kai kai kai, baba, baba.
Ka sa mata, ka sa Galadima yana ta mana faɗa. Yanzu abin da kun kyauta?
Yanzu baba, tsayawa kai ake maka faɗa, baba.
To ba gaba yake da mu ba?
To ko yana gaba da mu, kai ma dai fa basaraken nan ne. Kuma mu ma fa gadan sarautar nan muka. Yanzu dan za mu yi abu dole sai mun samu wani mun ce za mu gaya masa.
Inda layi, abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Amma fa ta wani ɓangaren kun burge mu.
Shi ne baba, ai ina so ka rinka faɗan irin burgewan da muke yi.
Eh, kun burge mu, da kun bi shawaran mu, da ba haka za a yi ba. Kana ji na?
Ina jin ka baba.
Da kun bi shawaran mu, da sai mun ƙara abin armashi. Kana ji na abin da za mu?
Madalla baba.
Za mu haɗa da 'yan bori, da 'yan tsubbu, da bokaye, duk salici wannan gurin.
Shi yasa baba nake ƙaunar ka.
Abin da ya sa muka yi wa Galadima shiru ba mu ɗaga mu murya ba. Ka san kab masarautar nan, in ka cire mai martaba da waziri, to Galadima biyo bayan shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma aka cire maganar sarauta, mai girma Galadima mahaifinmu ne, babanmu ne, dattijo ne. To kaka ba zai yi a ce yana faɗa muna faɗa ba. Kana ji na?
Amma baba, kuma dai wata ran ba da girman yana yawa.
A'a, inda layi.
Sarautar nan a cikin ta kuke baba.
Abin da ya sa kuka ga muna haka, fatan mu a ce in mun gushe ku gaje mu.
Gaskiya to a haka baba kana hahana min abubuwa za mu gaje ku?
Ai baka sani ba, idan za a yi wa mutum kisan mummuke a zahiri za ka nuna kana tare da shi, a baɗiri kuma sai ka nuna ba haka ba ne.
Kuma wannan gaskiya ne baba, to ai ka san mu abin ne ya haɗa biyu. Ga izzar sarautar ga kuma ji da zamani.
Gaskiya ne.
To kaga baba, duk wasu abubuwa yanzu idan muka ce dole sai mun rinka bin ta taku, wani abun fa ba zai yiwu baba, kai ka sani.
Yanzu inda layi, abin da muke son ku da shi, duk sanda za ku ƙara haɗa irin wannan al'amarin kafin ku aiwatar, Ku zo ku nemi shawarar mu.
An gama. To baba, a haka da muna ta ƙoƙarin shirya za a yi garaya, kuma za a yi gurmi, kuma shi ma Yariman ya nuna baya so.
Kar ku fasa a yi. Waye gaba da wani? Yariman ne gaba da mu ko mu ne gaba da shi?
Ku ne.
Abin da zai nuna mana kawai shi ɗan sarki ne. A yi. Duk kuɗi na yanzu zai ƙare, ka san kuɗin da in ka cire ɗan gilashi sai mu a cikin garin nan ko?
Wannan gaskiya ne.
Ko da a ce nawa zai ƙare a yi, mu kuma za mu yi ta zubarwa.
Galadima har Wambai sun zo sun yi mubaya, suka ce sun bi sarki, rai ya daɗe sarkin Dala. Sarki Okasha. Tsaron mulki da girma, da girma, Allah ya daɗo lafiya, sarki Okasha na. Rai ya daɗe sarki Okasha. Kyawun fara'a baba, akwai shi da kyawun mulki, Allah ya daɗo lafiya, Allah ya daɗo alfarma. Rai ya daɗe sarki Okasha. Birnin da ala adala, birnin da ala adala, rai ya daɗe sarki, rai ya daɗe Okasha. Rai ya daɗe sarki Okasha.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
An yanki ta aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba kada giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumur da irin ta kaso naƙi, duka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube channel Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibril Adamu Jibril da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin har ya zo gare ku. Nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.